Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar soyayya kashi na 11. Tunda ta shiga ɗaki take kuka, wulaƙanci tun kan ta je gidansa. Ammar baka da imani, kai azzalumi ne. Tunda ku kuka zaɓar min shi na amince. Baƙin ciki ya kashe ni, amma ba zan taɓa kawo ƙorafi a kansa ba. Ta faɗa tana jin jiki. A daren ranar Ammar ya sanar wa Abba buƙatar yana so a haɗa masa auren Bili da Ƙudrat. Ya ƙara da cewa tun ba yau ba sun yi alƙawarin aure da ita, ba zai so a samu nakasu wajen cika alƙawari ta ɓangarensa ba. Abba na da sauƙin kai sosai, haka su Ummi ma ba su yi wani jayayya ba, duk suka amince a haɗa. A faɗar Abba, ai namiji mijin mace huɗu ne. Ita dai Ƙudrat abin sai yanzu yake ƙona mata rai. Ta fuskanci Ammar baƙanta mata kawai ya shirya yi, ba tare da sanin laifin da ta yi masa ba. Amma ta shirya ɗaukan duk wata ɓacin rai in dai zai faranta wa mahaifinta. Kwan a tashi babu wuya, shirye-shiryen biki sun kankama, babu wanda ya kai Karima nuna farin ciki, domin ta samu cikar burinta. Shi kanshi Karim ɗin Allah Allah yake gobe ta yi a mallaka masa abarsa. Bili da Ammar ma hakan ce ta ɓangaren su. Ƙudurar ce kawai ke fama da saƙe da warwara, yadda za ta fara zama da waɗancan waɗanda ba sa ƙaunarta, musamman ma shi Ammar ɗin da zai kasance miji kuma maƙiyinta. Washe gari aure an yi ta gwada layin Mahfuz, sam ma ya ƙi shiga, da alama babu shi za a yi auren. Abba ya damu a same sa a waya, zuwansa na da matuƙar muhimmanci. Ammar duk yadda za a yi ku samo layin Mahfuz, ba zai yiwu a ɗaura masa aure baya nan ba. Abba wallahi babu ƙoƙarin da ban yi ba. Ni ina kawai a yi tunda na san ba zai ƙi ba. Gaskiya ne Abba, a ɗaura kawai, in ji Aliyu ma. Ba zai yiwu ba, sai dai a ɗaga auren zuwa sati mai zuwa, in ji Abba. Zaro ido Karim ya ce, Abba a ɗaga aure kuma, haba dan Allah. Sai da ya faɗa kuma ya ji kunya ta lulluɓe sa. Sumsum ya haye upstairs, dariya kawai suke yi masa, shi ma yi yake ciki ciki. Ai ina ga idan na ɗaga auren nan ciwon zuciya ne zai buge ku. Abba ya faɗa cikin wasa. Ƙasa suka yi da kai kowanne da murmushi a fuskarsa. Da safe ƙofar gida ya cika makil da jama'a. Angwaye na hango sun ci ado cikin farar gezna wanda ya sha aikin navy blue, hula, takalmi, agogo duk kala ɗaya masu tsada. Hatta Aliyu da ba ango ba ya ci ado cikin favorite color ɗinsa sky blue, ya sha kyau. Komai ya kankama, limami na isa babu ɓata lokaci aka fara shirin ɗaura aure. Bakin masallaci nake ƙoƙarin zuwa na ji an ce, Hafsi don Allah ki shige gurin mata, nan duk maza ne. Haba Ammar, baƙin halin naka har ni sai da ya shafa? Ka bar ni na ji da wa za a ɗaura wa Mahfuz aure. Na san waraka su Aisha, Nafisat, Safura, Maman Bilal, Tima da sauransu na can suna zumuɗin jiran wanda za a. Ƙasa ne yayi ban gama faɗin abin da zan ce ba. Baki abin magana. Ki ce musu Ammar ya hana, dama zagi na suke, kuma insha Allahu za su yi nadamar kirana da suna mugu da suka yi. Zan ƙara magana ya murtuke fuska har sai da na ji hanjin ciki na ya kaɗa. Simi-simi na wuce can nesa da masallacin na tsaya. A cewar marubuciyar kenan. Duk yadda na kai ga kasa kunne na kasa jiyo abubuwan da suka gudana, amma sai dai fuskar Aliyu ya tabbatar min da akwai gagarumar al'amari da ya faru na farin ciki. Cikin gidan na shiga, a harabar mata na ga suna ta girke-girke, kamshi na tashi ta ko'ina. Ɗakin Abba na wuce, ganin Ummi da Umma da na yi ta windo shi ya jawo hankali na. Ko da na isa na ji Abba na cewa, ba na so yarinyar nan ta ji har sai shi ɗin ya zo. Insha Allahu ba za ta ji ba. To alhamdulillah, Allah ya dubi al'amarin. Ni zan fita, duk abin da kuke buƙata ku sami Aliyu. To suka ce tare da barin ɗakin suma. An gudanar da shagalin biki lafiya, kasancewar abu na gida ne Abba ya ce ba za su tare ba sai Mahfuz ya do. Ƙudurar hakan ya mata daɗi sosai, domin hankalinta a tashe yake idan ta tuna an jima za a kai ta gidan wannan mugu. Karima da Bili kam sun kasa ɓoye baƙin cikinsu, babu kamar Ammar ma. Aliyu banda dariya babu abin da yake musu, yana cewa Allah ya sa Mahfuz ya kai sati bai dawo ba. Ƙarfe 2n dare amma ta gagara bacci. Juyi Ƙudurar ta yi ta ganta jugum ta yi tagumi. Lafiya kuwa Karima, har yanzu baki bacci ba? Gajiya ne Ƙudrat. Ai gajiya Shi ke sa bacci, ba wai ya hana ba. Bata ƙara magana ba, ta wuce toilet ta ɗauro alwala da niyyar sallah. Kawai ta tsinci kanta cikin yanayi wanda ba zai yi ta gudanar da ibada ba. Sosai ta yi farin ciki, dama tun wancan watan take tsammanin zuwansa. Bata gani ba, hankalinta ya tashi, tunaninta ciki ne da ita. To alhamdulillah, bani da komai saura ƙalubale na biyu kuma. Da sauri ta gyara jikinta ta fito ta kwanta. Washe gari aka yi wani bikin yini da azahar baƙi suka watse, har yanzu dai Mahfuz bai zo ba. Lamarin ya fara bawa Abba tsoro. Yanke shawarar Karim da Ammar su je su dubo shi suna cikin wannan halin Aliyu ya gwada layinsa ta shiga. Assalamu alaikum, Mahfuz ya yi sallama. Ko amsawa bai yi ba ya fara zazzaga masa masifa. Yaya, ba wai na ƙi zuwa ba ne, auren Indo 'yar ƙanwar Momi ake, shi yasa na tsaya. To maza, Abba na neman ka. Nan ma ai auren yayanka ake, ka ƙi zuwa. An jima dama za mu taho. Da haka suka tsinke wayar. Gabanin Magrib Mahfuz ya dawo tare da wata 'yar ƙauye sosai. Ya taya 'yan uwan nasa murna. Bayan Isha Abba ya haɗa su gaba ɗaya a babban falo banda Kudrat da Karima. Tsakaninmu babu wata kunya, saboda haka ku saki jikinku, in ji Abba yana mai murmushi, su ma murmushin suka maida masa. Daga nan ya soma musu nasiha kan su riƙe juna da amana, haƙuri, juriya da kuma biyayya ga juna. Daga ƙarshe yake cewa, Mahfuz da Kudrat, ko goben nan ban yadda ku ƙara yin abin da kuka yi a baya ba. Ina nufin ɓoye mana son junanku da kuka yi alhalin kun san mun fi kowa ƙaunar farin cikinku. Na san kuna riƙe da Ammar, gani kuke ya zalunce ku ya raba ku, musamman ma Kudrat. Shiru yayi yana murmushi tukun ya ce, to Ammar bai yi haka ba sai dan ya gwada ku za ku faɗi abin da yake tsakaninku ne ko za ku bijire mana kamar yadda Aziza ta yi. To alhamdulillah, kun kasance 'ya'ya masu biyayya, kun wanke min zuciya da haƙuri da juriya tare da sadaukarwa da kuka yi. Wannan dalili ne yasa aka haɗa auren Kudrat da Mahfuz. Da sauri suka ɗago suna kallon sa cike da mamaki, tamkar a mafarki jin an faɗi hakan. Ba mafarki ba ne, Kudrat matarka ce, Mahfuz, duniya da lahira taka ce. Ka gode wa yayanka, shi ne ya jajirce akan hakan. Idan ta ni ne sai dai a bar ku da zurfin cikinku. Kasa jurewa Mahfuz yayi, sai da ya je rungume Abba yana kuka yana yi masa godiya. Sai da ya bi mazan ɗaya bayan ɗaya ya hugging nasu, da ƙyar aka ba su haƙuri ya daina kuka ya ce, haƙiƙa kun yi min komai, babu abin da zan yi muku sai dai na yi muku addu'a. Sai dai wani hanzari ba gudu ba. Ya zan yi da auren Indo da na yi? Haɗe baki wurin faɗin, aure kuma? Kana nufin matarka ce? Lokacin da na je ƙauye na tarar Mami Larai ta daɗe da rasuwa. Tsawon wannan lokacin an kasa samun wanda zai ɗau responsibilities ɗin Indo. Shine na nemi a aura min ita domin na inganta rayuwarta. Ban san cewa Kudrat matata ba ce, da ba zan auri wata. A'a, kar ka ɓata ladanka, wannan ba matsala ba ce. Kudrat za ta fahimce ka yadda ya kamata, kuma na ji daɗin abin da kai. Nasiha Abba ya ƙara yi musu, daga bisani ya ce kowa ya je ya kwanta. Abba ne ya sa su Umma suka je suka faɗa wa Kudrat Mahfuz ya yi aure, su kuma nuna mata cewa kishiya abokin zama ce, amma kar a faɗa mata Mahfuz ne mijinta. Hakan aka yi ta amsa musu da insha Allah zan kasance mai biyayya. Ba za ta ɗau Bili a matsayin kishiya ba, a zatonta kan Bili ake yi mata maganar. Washe gari da dare aka kai kowace amarya gidanta. Mahfuz suka fara rakowa ɗakin Indo ya fara shiga, kasancewar aurenta aka fara ɗaurawa. Tukun suka wuce ɗakin Kudrat. Can ƙarshen gado take kanta a lulluɓe, da gani kuka take. Gabatar mata da angonta aka yi, ta yi tsalle. Ji take ta fi kowa farin ciki a faɗin duniya. Kamar yadda abokan ango suke ɗan yi wa amarya da ango tunatarwa, haka yayin nasu suka yi musu, suka jajja kunnensu sosai kan yayi adalci. Gidan Ammar suka wuce daga ƙarshe yaya Aliyu ya raka Karim cikin sanyin jiki ya koma gida yana yi wa 'yan uwansa fatan alkhairi a zamantakewarsu. Mahfuz, da gaske kai ne mijina? Don Allah idan mafarki nake kar ka tashe ni. A bar ni na dawwama cikin wannan yanayi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na gode maka. Ta faɗa tana hawaye, tallafo fuskar da yayi. Kudrat, ba mafarki kike ba, da gaske ne Mahfuz ya zama mallakin ki. Duk da har yanzu ban ji kin faɗa min kalmar ba.
Mahafuz, ko ban faɗa maka ba ka sani ina son ka, ina son ka, ina son ka to the extent. Wani sanyi ne ya ratsa dukkan sassan jikinsa, ya hugging nata sosai kamar zai shige jikinta su zama ɗaya. Indo ce ta faɗo masa a rai, jikin sanyin jiki ya sake ta. Kallonta yake yana zubar da hawaye, tsintar kanta ta yi da ta yasa cikin tashin hankali. Ta soma tambayar su, da ƙyar ya buɗe baki ya ce, "Ban san ko za ki fahimce ni ba, amma haƙiƙa na." Yatsa ta sa masa a baki domin ta gane inda ya dosa. "Wannan ba abin damuwa ba ne, Indo ‘yar uwata ce ba kishiya ba. Tana ina yanzu?" Sauke numfashi mai nauyi ya ce, "Tana ɗakinta." Murmushi ta ce, "Taso mu je ko?" Bata jira sa ba ta sauka, har ta fara tafiya ta ji ya ɗago ta. Nishi ya soma cikin wasa ya ce, "Kudrat, ba dai nauyi ba." Murmushi dai ta rufe fuska, da ƙyar ya sauke ta a bakin ƙofar ɗakin Indo da cewa su shiga ciki. "Indo, wannan ita ce matata Kudrat. Fatan za ku yi zaman lumana, banda yanke-yanke, banda cizo da yaguli ko jin zugin ƙawaye. Zan yi adalci iya iyawata insha Allah, amma idan kuka yi tawaye zan yi bulala." Ya ƙarashe da ‘yar dariya. "Insha Allahu mai gida, za mu yi zaman lahiya," in ji Indo, yanayin maganar ta da abin dariya. Da ƙyar Kudurat ta daure, shi ma kansa Mahfuz mazgewa ya. "Mai gida, ku yi tahiyar ku, ni ban buƙatar ku. Na ban mata kwanar, kun ji? Je ku, amma kafin nan ka kunna min kallo." "Haba Anti Indo, a ɗakin ki ya dace ya kwana." "La, ya na ji kina haɗe min suna da wata aba, kar dai zagi na kike." "Haba Indo, ina nufin yaya." "Ayyo, yanzu na ji bayani. Mai gida, kunna min kallo ku fice, kallo zan yi." Abin nema ya samu, da sauri Mahfuz ya kunna mata TV, ya ja Kudurat suka fita bayan sun yi addu'a. Zan biyo su ɗaki ya ce, "Yanzu kam idan kika biyo mu za ki haɗu da duka, Cute Hafsi." Kafin ma ya kai ƙarshe na canza hanya gaba ɗaya na fice daga gidan na bar musu. Cikin gidan Karim na wuce, na tarar ta gama faɗa masa abin da ya shiga tsakanin su da barista. Cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Dama baki da hankali, ke wace iriyar yarinya ce? Me yasa kika yaudare ni? Wannan karan ma zama da ke ba zai taɓa yiwuwa ba, dole ki bar min gida, baki da wurin kwana a nan." Shiru yayi yana huci, kuka ta saka tana, "Dama na sani, na san babu wanda zai ji haka ya kuma amincewa ya zauna da ni, amma Allah ya gani, ban yi don jin daɗi ba sai don na kuɓutar da kai. Don Allah Karim, ka taimaka." Jikinsa ya janyo ta, cikin sanyin murya ya ce, "Yi shiru ‘yar lele na, hakan ba zai sa na guje ki ba, sai dai ma na ƙara son ki. Ke ɗan karan kanki nake so, ba wani ɓari na jikinki ba. Amma kin tafka kuskure da kika saɓa wa mahaliccinki saboda abin halitta. Allahu gafurur rahim ne, zan yi taya ki da addu'a. Allah ya yafe miki. Kar ki sake ki ƙara yin wannan gangancin, kin ji?" Bata yi zaton abin zai zo da sauƙi ba, ta yi hamdala ga Ubangiji bisa ni'imar da ya yi mata. Bayan sati ɗaya Ammar da Billy suka zo ba wa Kudrat haƙurin abubuwan da suka faru, duk da ya yi hakan ne don ya gwada su, sai dai shi kanshi yana jin babu daɗi idan ya tuna abubuwan da ya yi ma Kudrat ɗin tun tana gidansu. Dama Hafuz ya bata labari, bata bari an kawo zancen ba, ta ce babu komai, ta yafe musu. Garin Maiduguri. A hanyar Post Office, wuri ne mai cike da cunkoson 'yan kasuwa, ababen hawa da masu wucewa. Kyakkyawar budurwa, sai dai ta yi kaca-kaca da datti, ɗauke da farantin talla a kanta. Daga gefe ga yarinya ƙarama da alama ‘yarta ce, riƙe da mangwaro a hannu. Ƙuda na binta, datti ya mata yawa sosai kamar ta uwarta. Hold on ɗin titin ne ya ba su damar tsallake kwaltar ba tare da wata matsala ba. Tafiya mai nisa suka yi, duk sun galabaita. Wani ɗan ƙaramin gida suka shige suna jan ƙafa daga ita har 'yar tata. Direct wurin randa ta nufa, cikin gaggawa ta ɗauki kwaf tana Allah Allah ta kai baki don kore ƙishirwar da take addabarta. Warce ruwa aka yi, sauri ta ta juyo, ganin shi ne yasa ta marairaice fuska. "Don Allah Abdul, ka bani na sha, ƙishirwa zai kashe ni. Ga Yasmin ma tana jin ƙishirwa." Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe. "A ce duk yawon da kika yi baki sayar da goron nan baki ɗaya ba, ki zo kina wani narke min don na ji tausayin ki. Kin isa ki min wayo ne, Aziza?" Ya faɗa cikin masifa.
Kallon shi kawai ta tsaya idon ta cike da hawaye. Azababben ƙishirwa ke damun ta, gashi ya hana ta sha. Me kika ƙura min ido? Zaki ɓace daga ni ko sai kin ji na jaki? Cikin masifa yake magana, ta marairaice ta durƙusa ƙafafunta ta ce, "Don Allah." Kafin ta ƙarasa ta ji saukar mari har biyu. Hakan ba abin mamaki ba ne a wurinta don ta saba shan dukansa. Ban hana ki kirana da sunana ba? Ka hana ni. Cewa zaki Abdul babu wani tsoro ko? Wato kin ma daina tsoro na ko? Na zama tsarar ki. Yanzu jikinki zai gaya miki. Magiya ta shiga yi masa tana mai kuka, amma ko sanin tana yi bai ba. Ciki ya shiga ya samo kebul ya fito yana zuba mata a jiki babu sassauci. Ihu take kurmawa tana neman agaji ita da ‘yarta. Da gudu Sara makociyarsu ta shiga tana, "Haba haba Abdul. Kai baka gajiya da duka ne? Wani irin miji ne kai wanda baka tausayawa matarsa?" Ture sa ta shiga yi ta taso da Aziza ɗin da duk ta galabaita, motsin kirki ba ta iyawa. Ƙyale ta Sara, kina kallon ta san ba ta da tarbiyya, ‘yar iska kawai. Ya faɗa yana huci. Kaɗa kai Sara ta yi domin ita ta tsaya exchanging na words da shi abin ya ɓata mata rai ne. Don haka ta kama Aziza ta janyo Yasmin suka fita. Tana ji ya ce, "Wannan da kike kallon ta mayya ce, ko kin tafi da ita za ta dawo. Ni ban taɓa ganin mara zuciya kamar ki ba, karuwa kawai, wacce bata ɗauki iyayenta bakin komai ba." Duk ta ji amma babu damar maima masa gudun kada ya zo ya ƙara yi mata abin da ya fi na baya. Ruwan wanka ta fara kai mata toilet mai ɗumi kafin ta fito ta yi wa Yasmin ma abinci da ruwa duk ta yi arranging. Babu jimawa ta fito ɗaure da zanin wanka cikin kayan Sara ta ɗauko mai kyau ta bata ta saka, ta yi kyau amma duk ta rame. Sakar mata murmushi ta yi ta ce, "Kin ga yadda kika haɗu kuwa? Da Abdul zai ganki cikin wannan shigar na tabbata duk wata fushi da yake zai daina." Taɓe baki ta yi, ita kaɗai ta san yadda take jin zafi, komai na duniya ya ishe ta. Zama ta yi gefen Sara ta zabga uban tagumi, hawaye na sauka a kuncinta. Cike da tausayi ta dube ta ta ce, "Aziza, kukan nan ya isa, ki ci abinci. Yau ina so ki bani labarin rayuwarki ko da kaɗan ne, domin tunda nake ban taɓa ganin ma'aurata kamar ku ba. Anya ba dole aka yi wa Abdul ya aure ki ba?" Ɗaura kanta kan cinyar Sara ta yi tana rera kuka mai tsuma zuciya. Rarrashinta ta yi ta miƙa mata kwanon abincin. Ci take ita da Yasmin tamkar bata taɓa sa abinci a bakinta ba. Bayan sun kammala Sara ta ce, "To yanzu ina jin ki." Gyara murya ta yi ranta na ƙuna ta ce, "Sara, kada ki yi mamaki idan na ce Abdul ba mijina ba ne." What? Ban fahimce ki ba. Na san za ki ji abun wani iri, dole ne ya baki mamaki. Amma kuma ba abin mamaki ba ne don mahaukaci ya fita tsirara. Aziza, kin san ni ba wani Hausa nake ji sosai ba. Yi min bayani yadda zan gane. Murmushi ta yi mai cike da takaici ta ce, "Kalmar dai shi zan ƙara nanata miki. Abdul ba mijina ba ne, Allah ne ya jarabce ni da ƙaunarsa. Na makance bana ganin kowa sai shi. Kunnuwata ba sa jin kowane ƙira sai nashi. Bakina kullum cikin ambatonsa yake." Oh my Lord, what's wrong with you, sister? Are you insane? Kuka ta soma tana, "Ni ma ban sani ba Sarah. Ban san ko ina da hankali ba, amma na tabbata mutum mai aiki da ƙwaƙwalwa ba zai aikata ɓarnar da na yi ba. Na tabbata bani da hankali a yanzu. Idan na fahimce ki da kyau, gudu kika yi daga gida? Gaskiya kin yi kuskure mai girma. Ke kanki ki zauna ki nazari, misali a ce Yasmin ‘yarki ta bi saurayi, ya za ki ji? A wannan lokacin fahimtata ta gushe, bana gane fari bare baƙi. Kaitona. My goodness, me wannan Abdul ɗin ya yi miki haka? A ina kuka haɗu?" Numfashi ta sauke ta ce, "A duk sa'in da na tuna wannan lokacin ina baƙin ciki matuƙa, domin ranar ne a rayuwata ta fara sauraya. Na fifita zaɓin wani fiye da na iyayena. Na fita daga Khadijan da aka sani mai biyayya na dawo shashasha, mahaukaciya wadda bata iya bambance mai kyau da akasin haka." Ta fashe da kuka mai tsanani. Yi ta yi mai isarta kafin ta ci gaba da faɗin. Tafiya nake cikin sauri ina dube-duben ko Allah zai sa na ga kuɗin aiken da na jefar. Na karaɗe unguwar kaf. Ban samu ba, gashi ina tsoron komawa gida gudun kar Ummi ko Abi su dake ni. Zama na kan wani dakali ina kuka, ɗagowa da zan yi na gan shi tsaye a kaina hannunsa cikin aljihu. Lokacin da idanuwanmu suka tsarge da juna, na ji wani irin abu da ban taɓa ji ba. Hakan ya sa na yi saurin kaudawa.
Zan tashi na bar gurin na ji ya ce, "Ɗan tsaya mana." Tsintar kaina ne da kasa yi masa gardama, na dawo na zauna. Cikin kulawa ya tambaye ni me ya faru. Na faɗa masa cewa an aike ni ne kuma kuɗin ya faɗi. Yayi dariya ya ciro 5K, da ƙyar na karɓa kasancewar Ummi ta hana mu karɓan kuɗi a hannun saurayi. Tun daga wannan ranar Abdul ya kasance wani ɓangare na rayuwata. Na kamu da ƙaunarsa, kullum cikin tunaninsa nake, gashi bai furta min ba. Ganin ba zan iya jurewa ba, rana ɗaya na faɗa masa ina son sa. Da farko bai amince ba, har ya kasance yayi blocking ɗina, bana samun shi for good 2 months. Daga baya ban san me ya sauya masa tunani ba. Ya zo ya ce ya amince, amma da sharaɗin za mu yi mu'amala irin ta ma'aurata. Na ƙi amincewa da hakan. Daga bisani komai ya sauya domin ya ƙara juya min baya, kuma ga shi raɗaɗin rashin sa na azabtar da ni. Babu yadda na iya, kawai na amince. A haka muka samu ƴarmu Yasmin. Ta baje kunnuwarta tana sauraron labari mai cike da al'ajabi. To masu sauraro, ku dakace mu zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kasance. Ma'assalam.